Arsenal, wadda take jan teburin Premier League, ta ɓarar da maki 3 a gida a jiya Lahadi bayan da Manchester United ta doke ta da ci 3-2. Wannan ne karan farko da aka ci Emirates a gida a kakan nan daga karawa 17 da ta buga a Champions League da Premier League da FA Cup da kuma Carabao Cup. Tuni kuma United ta shiga 'yan hudun farkon teburin Premier League, kuma wannan shine wasa na biyu da kowace mai riƙon ƙwarya ya yi nasara akan Arteta a Arsenal bayan 2021 da ya ci 3-2, da kanan ya miƙa ragama ga Rangnick. Wasu daga cikin sakamakon Premier League da aka buga a jiya Lahadi: Aston Villa ta je ta ci Newcastle United 2-0. Brentford ta yi rashin nasara a gida da ci 2-0 a hannun Nottingham Forest. Da wanda Chelsea ta doke Crystal Palace 3-1 a Selhurst Park. Kenan ƙungiyoyin waje ne suka sha gara a wasan wajen ranar Lahadi a Premier League. A jiya Barcelona ta ƙara ɗarewa teburin La Liga da tazaran maki 1 tsakaninta da Real Madrid. Wasan mako na 21, inda ƙungiyar Camp Nou ta buga a gida ta doke Real Oviedo 3-0. Hakan ya sa ta haɗa maki 52. Tuni Real Madrid tana da maki 51 bayan da ta je ta doke Villarreal da ci 2-0 tun a ranar Asabar. Ƙungiyar Napoli ta ci karo da tasgaro a faɗi tashin da take yi don kare kofin Serie A da yake tare da ita a bana, bayan da Juventus ta ɗura mata 3-0 a birnin Turin a jiya Ladin. Karan farko da Napoli ta sha kashi a karawa 10 a dukkan fafatawa a kakan nan. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.